Barka da zuwa Ash Multimedia. Don na subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Masu sauraro, Assalamu alaikum, tare da fatan alkhairi a gare ku. Gimbiya Balaraba kashi na uku. Bismillahirrahmanirrahim. Ɗakinsu na gado ta buɗe musu suka shiga. Tana jin su Mabaruka da Shamsiya suna ta zaginta har yanzu, sai ta yi musu banza. Ta fito da gudan 200 sabuwa dal ta ba wa Sadiya, da ke tafi Ishiyaku wayo. Ta ce maza je ki siyo indomi guda huɗu. Sai na dafa muku kafin na ɗaura abincin dare. Cikin farin ciki Sadiya ta karɓa ta tafi kantin Abba da ke layinsu. Ta fita domin siyowa sai murna take yi, da ke yarinyar tana son indomi sosai. Shi yasa kullum sai ta yi wa antin tasa addu'a in ta yi sallah, saboda duk abin da suke nema tana musu. Wannan kenan. Yanzu kuwa za mu shiga asalin labarin. Malam Tanko Makeri shine asalin sunansa wanda jama'a suke kiransa da shi, amma asalin sunansa Ɗayyabu. To tun yana yaro mahaifin shi ya sanya masa Tanko, kasancewar sunan mahaifin shi ne da shi. Shi yasa sunan ya buya, idan ba Tanko Makeri kace ba, babu wanda zai gane. Mutum ne shi wanda Allah ya masa baiwa da fasaha ta ƙere-ƙere. Duk abin da ya kalla sau ɗaya to insha Allahu nan take zai kera maka shi tamkar daga kamfani. Shi kaɗai mahaifinsa ya haifa ya koma ga Allah. Shi kuma tun tasowarsa mutum ne mai auri sake. Matar shi ta farko ita ce Lantana, uwar su Kawu Sallau da Kawu Mamman. Matar shi ta biyu, ‘ya'yanta duk mata ne su biyar, haka ta zube su a gaban Lantana ta yi tafiyarta lokacin da auren ya mutu. Lantana wata irin mace ce mai zuciyar kafurai, ba ta da imani ko misƙala zarratin, ita ke ɗaura yaranta akan mummunan ɗabi'a. Idan Tanko ya fita sana'arsa, sai ta ɗaura wa ‘ya'yan kishiyarta mata talla. Ta ce musu duk inda za su je su je su tabbatar sun saida shi. Tallan hada daddare ɗaura musu take, idan sun ƙi kuwa ta sa Sallau ya zane su. Tun Tanko bai sani ba har ya zo ya sani ya yi ta mata faɗa. Buɗar bakinta sai cewa ta yi. Ita fa ba za ta zauna da gurɗa-gurɗan 'yan mata a gida ba tare da ta more su ba. Idan baya so ta ɗaura musu talla to ya yi musu aure. Da ke Tanko jan wuya ne a gidan shi sai ya tsawatar mata ya ce, gidansa gidansa ne, ta ƙyale masa yara su yi karatu. Sai a bari tukunna idan mijin auren ya fito sai a yi masa auren. Lantana ta ƙi ji, Tanko yana saka kafa yana fita, za ta faffaki yaran da farantin talla, suna kuka haka za su tafi. Ƙarshe suka yanke shawarar guduwa su koma gurin uwarsu. Ai ko ranar da asuba suka fito dukkaninsu suna laɓewa. Suna jiran babansa ya fita sallah su gudu. Tanko ya fito kamar yadda ya saba, ya tsaya shagon Sallau domin tashin su su je masallaci. Daga bakin ƙofa ya tsaya game da bubbuga ƙyauren. Sannan sai ya wucewarsa. Su Sallau ko suna jin sa, da suka fahimci ya kauce daga gurin sai suka ci gaba da baccin su. Ɗakin sai tsami yake tashi saboda dama ba tsafta ce da su ba, sai su fi sati ba su yi wanka ba. Su Atika kuwa bayan sun tabbatar da wucewan babansu sai suka yi sadaf-sadaf za su gudu. Abin mamaki sai suka yi gurin da Tanko ya dawo domin ɗaukan casba. Sai ya ƙara haska fitilan da ke hannunsa yana kallon su ɗaya bayan ɗaya, ga Atika riƙe da ƙatuwan jaka. Ya ce, "Ina za ku je ne?" Sai suka fashe masa da kuka dukkaninsu. Kukan da ya sanadiyar farkawar Lantana daga bacci. Duk da tana cikin uwar ɗakinta ne. Ta fito da sauri jin kuka da tsoro. Tana addu'ar Allah ya sa ba ɗaya daga cikin ‘ya'yanta ba ne ya mutu. Kanta babu ko ɗan kwali. Me za ta gani? Su Atika ne tsaye riƙe da ƙatuwar jaka suna zabga kuka. Ga babansa nan a tsaye. Ta ce, "Malam, lafiya dai ko? Wa'innan shashashen yaran sun tashi daga bacci." Ko sauraron ta bai yi ba ya ci gaba da tambayan su Atika ina za su je da asubar nan. Atika ce ta ce,
"Baba, mun gaji da azabar da ake mana, za mu tafi gurin babarmu."
Lantana ta yi salati kamar da gaske ta ce, "Awo, sharri za ku mun gurin uban naku? Oh, oh, ni Lantana na haɗu da 'ya'yan zamani." Sai ta hau ƙwala wa Sallau kira, "Sallau, Sallau, Sallau." Sallau ya taso a fusace gami da cewa, "Wai menene kika tashe ni ina bacci?" Sai ta fashe da kuka tana nuna musu su Atika da hannu ta ce, "Ga su nan suna ƙulla min sharri a gun ubanku har da zagi na." Aiko Sallau ya yi tsalle gaura wa Atika mari yana zagin ta uwa da uba. Kwata-kwata bai lura da Malam Tanko da ke tsaye a gurin ba. Tanko ya ce, "Yanzu Lantana, yaushe yaran nan suka zage ki har da sharri? To tun da abin haka ne, zan ɗauke yaran nan daga hannunki." Ya mai da idonsa kan Sallau da ke tsaye ya ce, "Ka ji kunya Sallau da za ka biye wa uwarka akan duk abin da ta faɗa maka. Allah ya shirye ka." Ya mai da idonsa kan Atika ya ce, "Ku koma ciki kafin na dawo daga masallaci." Yana fita su Sallau suka rinka zagin su shi da Lantana. Suka yi musu shiru. Lantana ta ce ba za su koma cikin gidan ba tunda sun fito sun fito kenan, sai su bari idan uban nasu mai ɗaure musu gindi ya dawo sannan. Bayan sun fita daga masallaci, Tanko ya tsaya shi da amininsa yake faɗa masa halin da ake ciki. Buɗan bakin Malam Ilyasu ya ce, "Me zai hana mu haɗa Atika da Yunusa mana? Ina ganin hakan zai fi."
Malam Tanko ya ji daɗin hakan. Ai kuwa nan da nan suka tsaida magana. Bayan sun karya da kansa ya fita da su ya saka su a mota banda Atika domin ya faɗi halin da ake ciki. Tana kuka suka rabu da ‘'yan uwanta. Lantana kamar ta mutu jin cewa Atika za ta aure Yunusa ɗan gidan Malam Iliyasu. Ita son samunta yaran su yi ta zama babu aure saboda tsantsar ƙiyayya. Ranar ɗaurin aure sai abin ya bawa jama'an da ke gurin mamaki. Jin ana ɗaura wa uba da ‘ya aure. Da labari ya iski Lantana gurin ɗaurin auren ta fito tamkar mahaukaciya ta rinka ɗura ashar. Da ƙyar Sallo ya samu ya jata ya mayar da ita gida. Ta ce, yanzu Sallo abin da malam zai mun kenan ya munafurce ni? Ashe aure zai yi ban sani ba? Ni ko me zan yi wa malam na huce bakin cikin da ya kunsa min? Sai ta fashe da kuka har da su faci majina. Sallau ya ce, ki rabu da ita Lantana, mu ne nan maganin matar tasa wallahi. Tunda ta saka ki zub da hawaye sai mun hana ta zaman lafiya. Mamman ya ce, ƙwarai kuwa sai mun ɗaukar miki fansa a kanta. Sai dai ta shi musu albarka ta ce, ai dama na san za ku share min hawaye, shi malam ɗin zai shigo ya same ni wallahi. Lantana babu irin cin mutuncin da bata yi wa Malam Tanko ba, ya share ta kawai, bai kula ta ba, ya ci gaba da hidimarsa. Gidan Malam Iliyasu aka kai Atika, sosai Tanko ya mata kayan ɗaki babu laifi. Nan ma da labari ya riski Lantana, ta zuba ruwan bala'i a gidan tana cewa, Tanko ya kwashe dukiyar ‘'ya'yanta ya yi wa wata banza kayan ɗaki. Ai ‘'ya'ya maza su ne ‘'ya'ya. A taƙaice dai ranar Lantana bata basa sun rintsa ba. Ashe abu na gaba, saboda kayan ɗakin amaryan Malam Tanko iri ɗaya ne da na Atika, da alama duk shi ya yi musu. Wata makwabciyarsu ce ta zo ta tsegunta wa Lantana. Ai kuwa ‘'yan jirai na tafiya. Suka shigo ɗakin amarya ita da su Sallo. Suka wargaza komai game da ɗebo ruwan kwata suka yaɓa wa gadon har tsakiyar ɗakin. Sannan suka dinga zuba ruwa a tsakiyar gadon da tsakiyar ɗakin. Sai da suka jijjiga katifan jakaf sannan suka fita daga cikin ɗakin game da barinsa a buɗe. Ko da ‘'yan kawo amarya suka zo, Lantana tana kuryan ɗakinta, ta sa rediyo a gaba tana ji. Tana jin shigowarsu sai ta rage rediyon nata, ta yi lif tana jiran me zai faru. Abin mamaki da ɗaure kai, ɗaki suka gani a buɗe, suna sa ƙafafunsu ciki suka ga abin mamaki. Komai a fashe ga katifa cikaf ɗakin yana ta warin kwata. Matar Liman ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ai ba haka muka bar ɗakin nan ba." Kai jama'a, wai kishi hauka ne? Lantana na jiya abin da take cewa ta fito a fusace tana gyara ɗaurin zaninta, ɗan kwalinta a hannu, ta nuna matar Liman da hannu ta ce, "Ke Shatu, ba na son munafurci da kankan ba ehe. Duk wata kutungwila da kuka haɗa na ji labari, da sanya hannunku aka ba malam wancan ƴar mitsitsiyen yarinya, tsintacciya wanda ba a san daga ina take ba. Wato ni za a yi wa rufa-rufa a lulluɓe kura da fatan akuya? An ɗauko mai ya an kawo min gida, sannan ta zo ta lashe ni ni da ‘ya'yana. To wallahi ba zai saɓu ba ehe." Ta faɗa tana buga cinya cike da neman tashin hankali. Shatu ta ce, "Kin ga, Lantana, mu ba tashin hankali ne ya kawo mu ba, alkhairi ne ya kawo mu. Duk dai wanda ya nagari don kansa." Ta ƙara shi magana tana kama hannun amaryan Tanko, ta nufi cikin ɗaki da ita. Mutane da ke ciki suna faman tsane ruwan da ke kwance a gurin, suka ce, "A'a Shatu, yanzu in kin shigo da ita nan ina guri, ki kai ta makota tukunna mu gama gyara gurin. Ai duk abin da mutum ya yi don kansa ko?" Shatu ta ce, "To bara in je gidan Baba Laraba, idan kun gama sai ku zo ku faɗa." Da sauri, Lantana ta tare hanya tana buga cinya ta ce, "A hayye nanaye, iye, aikin bur in ji tusa. Dole dai a ce da mijin iya baba, ni warge ce daidai da ƙugun kowace shegiya ehe, munafukar banza kawai." Shatu ta ce, "Wai Lantana, lafiyan ki kalau kuwa? Kishi fa ba hauka ba ne. A tunanina za ki ɗauki Suwaiba a matsayin ƴarki tunda kin san komai da ya faru a rayuwanta." Ke dakata, dakata Shatu. Lantana ta faɗa tana turo ɗaurin ta gaban goshi. Sannan ta ce, "Daɗin baki zaki min don baki aka kai wa kishiyar ba? Baki san yadda zafin abun yake ba, shi yasa kike shishigi akan wannan magana. Na faɗa na ƙara faɗa, ni Lantana in dai ina raye, babu macen da ta isa in zauna da ita, ko wace ce kuwa." Ta ƙara shi magana tana buga cinya. Shatu kawai sai ta ja hannun Suwaiba wacce take ta kuka tana cikin tsoro. Dama tintin take jin labarin matar a bakin mutanen gari. Lantana ta koma ta zauna game da kunna rediyo, ta saka kaset ɗin waƙoƙi har da na Barmani Coge tana ta zuba habaici a gidan.
Hanyar kishiya, kai wata 9 ba ka gaida shi, ka kwana 10 kana gaba da shi dare da rana, Allah ya isa.
Haka dai ta jin waƙan Barmani Cogenta, jira kawai take a tanka a yi wacce za a yi. Su dai suka yi mata shiru suna ta aikinsu, bayan sun gama ne ɗaya ta fito domin kiran Shatu, domin ta dawo da amarya zuwa ɗakinta. To can kuwa Goggo Laraba ta sanya Suwaiba a gaba tana yi mata faɗa tana cewa, "Duk abin da Lantana za ta yi miki babu ruwanki da ita. Idan mijinku ya fita ki nemi izinin zuwa nan don gudun fitina. Sai mu yi zaman mu, idan ya dawo sai ki koma, kin ji ko?" Suwaiba ta kiɗa kanta tana zub da hawaye game da tuno danginta da ƴan uwanta, rayuwa kenan.
Kafin su watse, sai da Shatu ta ƙara yi mata faɗa sosai, sannan suka fito suka tafi. Lantana tana zaune a tsakiyar gida, tana jiran shigowar Malam Tanko, domin yau ko me za a yi sai dai a yi. Ta ci alwashin ba zai kwana da amaryarsa ba tun da ya munafurce ta. Sallau ya shigo fuɗin fuɗin da shi, kayan jikin shi duk datti tsabar ƙazanta. Jikin shi in ban da tsami babu abin da yake yi. Ya zauna kusa da babarsa game da cewa, "Lantana, me yake har yanzu baki je kin kwanta ba? 10 fa ta wuce yanzu." Lantana ta ce, "Ina jiran babanku ya shigo a yi duk wacce za a yi." Ya ce, "To ina abinci na?" Lantana ta ce, "Ka ga Sallau, wanne irin abinci kuma zan baka? Da girmanka da komai? Ni yau ban yi girki ba, ka ƙyale ni in ji da abin da yake damuna ni. Gaskiya dole na yi aure, ni ma na gaji da wannan abin da ake mana a gidan nan. Abinci ma sai a hana ka? Dubi Nusa da ke shi uban shi yana son sa, ai yayi masa aure ya bashi abin da zai yi zama. Amma mu ga mu nan a zaune, gaskiya da sake. Bari baba ya shigo sai a san wacce za a yi. Shikenan sai mu zauna muna kallon shi yana ta aure aure. Duk kuɗin shi su ƙare a gurin, sai bayan ya mutu mu tashi da tutar babu." Lantana ta gyara zama ta ce, "Yau dama ai tuntuni nake faɗa muku, sai ku san abin yi wallahi, domin wannan baya ta tako, kai ma ka je ka nemo matan aure ehe. Duk inda kuɗi suke ya fito da su a yi maka aure kuma ya baka jari da gurin zama." Sallau ya ce, "Ai abin da zan yi kenan, kuma zan fara bincike a ɗakarsa na waccan ɗakin da baya so ana buɗewa. Na san akwai abubuwansa masu amfani ne, zan bi dare na sace su, da ya ƙarar da su a banza da wofi. Mu kuma ya zama ban mori ko kabo a kuɗin shi ba." Wata dariya Lantana ta fara yi cike da farin ciki ta ce, "Shi yasa nake son ka Sallau, ai kai ne maganinsa wallahi." Sallau ya ce, "Wai har an kawo amaryan ne?" Ɗakin Suwaiba Lantana ta kalla tana zabga harara, tamkar mutum take. Sannan ta ce, "Tana ciki tana jin ka munafukar banza." Tashi Sallau yayi ya je dinga buga ƙofar ƙyauren cikin sigar rashin mutunci ya dinga zagin Suwaiba matar mahaifin shi. Lantana ta ce, "Ka yi min daidai, ni dama na san za ku share min hawaye na." Sallau ya ci gaba da cewa Suwaiba mutunci ya ce, "Tsintacciya wacce ta fito yawon karuwanci. Dole sai kin koma garinku na gado, mai siffar bararoji, nan ba Nijar bace ba, kin zo zaki lashe mu ko mayya kawai." Suwaiba na ciki tana ta kukan wannan cin mutunci da Sallau yake ta surfa mata. Motsi ya ji daga waje ya yi saurin barin ƙofar Suwaiba ya je zauna kusa da Lantana. Duk a zatonsa Malam Tanko ne. Mamman ne ya shigo fuɗin fuɗin. Ya dawo daga yawon shi na gidan kallo. Ya zauna a bakin rijiya yana hamma ya ce, "Lantana, ina abinci na?" "Ban da shi, ban da shi," Lantana na faɗa a zafafe. "Ganta lalle, ka gama yawon naka, zaka zo ka tambaye ni abinci? Ai ko ina da shi ba zan bayar ba." Mamman ya ce, "To kar ki bayar mana, ai na san inda yake, zan je in ɗiba." Ta ce, "Zagi na za ka yi Mamman? Wato ba za ka daina yi min rashin kunya ba ko? Kana ganin abin da mahaifinku ya yi min. To me zan yi miki?" Ya faɗa babu damuwa a fuskansa, ya ci gaba da cewa, "Ƙaƙari kawai in ta yi min abu ita matar tasa ko kuma ta yi miki in zane ta ciki da waje." Lantana ta yi dariya gami da gyara zama ta ce, "Yau wa ɗan arziki idan albarka, dama haka nake so, na san kuna so na, saboda haka mu takura mata kamar yadda muka yi wa'incan yaran suka gudu, har ita ma ta gaji ta gudu da kafarta saboda azabar mu." Sannan ta ce, "Kai Sallo, ka bi dare da rana, ka kwashe duk wani abu da yake takama da shi mu ɓoye, domin ba za mu tashi a tutar babu ba." Sallau ya ce, "Ai ba sai kin faɗa ba Lantana." Dariya Mamman yayi ya ce, "Gaskiya Lantana kin san kan mugunta." Ita ma dariya ta sheke da shi tana gyara zama tamkar wata sabuwar mahaukaciya ta ce, "Ai duk a guri na kuka koya." Ta ce, "Bara na kawo muku abinci 'ya'yan albarka." Ta miƙe ta yi kicin tana ta sambatu kamar taɓaɓɓiya. Suwai bana makale a jikin ƙofa tana jin su duk abin da suke kullawa. Tausayin Malam Tanko ne ya kama ta sai ta ce, "Insha Allahu Allah ba zai ba ku iko ba." 10:30 Malam Tanko ya shigo gidansa ya kulle gidan. Abin mamaki su Sallau ya gani zaune sun kewa uwarsu kamar masu neman gafara. Yayi sallama suka amsa banda Lantana tana can tana kallon abin da yake hannunsa. Sallau ya ce, "Barka da dare." "Barka dai," Tanko ya faɗa yana ƙoƙarin shiga ɗakin amaryansa. Sai Lantana ta miƙe ta ce ta tare hanya cikin neman tashin hankali ta ce, "Malam, baka isa ba fa." Cikin nutsuwa Tanko ya kalle ta, tamkar mahaukaciya ya ce, "Lafiyan ki kalau kuwa Lantana?" "Ras ras nake," ta faɗi game da buga cinya. Ta ce, "Ba ledan hannunka," ta faɗa kamar wata uwarsa. Abin ya ba wa Tanko mamaki, da yake Tanko baya son reni ko kaɗan ya ce, "Ba zan baki ba Lantana. Ranki zai yi mummunan ɓaci idan baki kauce min akan hanya ba." Ta buga cinya cikin rashin mutunci da rashin kunya ta ce, "Ɓacin rai na yaushe kuma? Tanko, ka jima baka ɓata min ba. Har ka je ka ɗaura aure ba tare da sani na ba saboda tsabar munafurci da annamimanci. Kuma ka rasa wacce zaka aura sai mayya kuma karuwa wacce ba a san daga ina take ba. To sai dai ka zaɓa ko ni ko ita ehe." Wani ɓacin rai ne ya turnuƙe Tanko, wai shi Lantana take zagi a gaban 'ya'yansa da matarsa? Kawai sai ya fidda hannunsa ya tsinka mata mari, ya hankaɗe ta, ta faɗi a gurin ya shige ɗakin amaryarsa ya mai da ƙofa ya rufe gam.
Kuka Lantana ta rusa tana dukan ƙofar ɗakin gami da zagin Suwaiba uwa uba, makota suna jin ta. Sallau ne ya taso yana ƙoƙarin janye ta daga gurin yana fincike ta tace, "Sallau, kaga abin da malam ya mun ko? Ya fasa min hanci, jini na zuba ko?" Da sauri Sallau ya lalubo totilan ɗinsa da yake yawo da ita a aljihu yana haska fuskar mahaifiyar tasa. Ai kuwa ya haska ya ga haɓo a gurin marin. Ga jini na zuba daga hancinta. Da sauri ya ce, "Mamman, zo ka gani." Mamman ya taso a fusace ƙaraso yana dubawa. Tabbas jini ne yake fita daga hancin mahaifiyar tasu. Ganin yadda Mamman yake huci, ya sa Lantana ƙara langwabewa tana kuka saboda ta san halin Mamman da bakar zuciya. Suka janye ta daga bakin ƙofar suna rarrashinta, nan suka yi mata alƙawarin ɗaukan fansa akan Suwaiba. Tunda a dalilinta Malam Tanko ya zubar mata da jini, abin da bai taɓa faruwa ba, to su ma sun ɗauki alƙawarin sai sun zubar wa Suwaiba jini. To tun daga wannan ranar su Sallau suka matsa wa Suwaiba, in har suna gida bata isa fitowa ba, sai su hau jifanta ko su sanya mata kafa ta faɗi. Ko su zuba abu a ƙarƙashin ƙofar ɗakinta tana fitowa sai ta faɗi ƙasa, su kuma sai su koma gefe suna ƙirƙira mata dariya. Ko idan ta yi girki su je su kwashe gaba ɗaya su cinye, in ta yi magana su zage ta. Ranar Sallau ya ɗauki cokali mai yatsu ya jefe ta da shi a goshi bayan fitowarta daga ɗaki. Ai kuwa kankace kwabo jini ya tsinke. Sai ta saki butar hannunta ta dafe gurin tana jin wani irin mugun zafi. Lantana da ke zaune akan kujera ɗan tsuguno tana tsintar shinkafa. Ta ƙirƙire da dariya ta ce, "Ka yi min daidai Sallau." Suwaiba ta ɗago da kai tana kallon Sallau da ke tsaye. Ya zuba mata idanu yana jiran ta tanka ya mata wankin babban bargo. Ta fi minti 5 tana kallon shi ta gaza furta ko da kalma ɗaya ne. Saboda tana tunanin yin magana a yadda suke so kaɗai a gidan nan za su iya mata duka. Sai kawai ta wuce shi ta nufi ɗakinta, jinin yana ɗiga daga goshinta. Suka kwashe da dariya suna nuna ta da hannu. Lantana kamar ta tuntsire ƙasa dan dariya ta ce, "In kin isa, ki yi magana mana." Mamman ya ce, "Wallahi na ɗauka ramawa za ta yi da na ga tana kallon ka." Sallau ya zabura ya ce, "Rama? Ta rama? Lallai da ta tarwa kanta masifa, tana cikin gidan uban nawa?" Lantana ta ce, "Ku rabu da ita kawai, abin da za mu ƙulla mata bayan kwana 2. Zo ka ji," ta faɗa tana ya fito Sallau da hannu. Raɗa ta yi masa wanda ko Mamman da ke gurin bai ji ba. Suka fashe da dariya, murya ƙasa ƙasa Sallau ya ce, "Gaskiya Lantana dole asara miki." Lantana ta ce, "Yo ba dole ba, ai ni duk wanda ya ci to da ni to wallahi miya ya sha." Ko da Malam Tanko ya dawo yau goshin Suwaiba a fashe, ya yi tambayar duniyan nan yaya hakan aka yi ta faru, amma ta ki faɗa masa, sai ya rabu da ita kawai ya samo mata magani. Ta sha ta kwanta, nan da nan bacci ya ɗauke ta. Kwanan nan tana yawan yin bacci, ta rasa menene dalili. To haka rayuwa ta yi ta tafiya har cikin Suwaiba ya fito. Lantana ta ɗaga hankalinta sosai. Amma da ta tuna abin da suka shirya wa cikin da ita da su Sallau sai hankalinta ya kwanta. Cikin Suwaiba na da wata 9 tana gab da haihuwa yau ko gobe. Ta fito za ta ban ɗaki da ƙyar take taka ƙasa saboda tsabar nauyin da cikin yake mata. Bayan haka kuma ga maranta na mata ciwo. Ta juya baya tana jawo ruwa a rijiya, Sallau ya fita daga ɗakin mahaifiyarsa ya hankaɗe ta. Ta yi daga-daga za ta faɗi cikin rijiyar, ta yi saurin dafa bango, amma ina santsi ya kwashe ta ta faɗi a gurin ciki. Cikinta ya bugu da marfin rijiyar da ke jingine da bango. Duk ya yi tsatsa, dalilin kenan da ya sa ya ki zama a rijiya. Shi ne Lantana ta jingine shi a gurin. Suwaiba ta kwala ƙara tana faɗin, "Wayyo Allah cikina, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Lantana ta fito a sukwane, faɗi take, "Lafiya? Ke, me ki mana ihu?" Sai ta ganta a zube a bakin rijiya wajen wanke-wanken su. Cikin zuciyarta ta ce, "Sallau ya cika aiki kenan." Suwaiba ta dinga ɗaga mata hannu, alamar ta taimake ta. Taɓe baki Lantana ta yi ta ce, "Abin da ya dame ki kenan, ni ma lokacin da nake haihuwa babu wacce ta taimake ni. Saboda haka ki je can ki karata." Ta koma cikin ɗakinta tana wake-wake. Sallau ma ya fice daga gidan babu abin da ya dame shi. Kai, wannan mata Lantana babu imani wai. To Allah ya shiga tsakanin nagari da mugu. Masu sauraro, bari mu dakata a nan mu tara a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya a tsakaninsu. Mun gode. Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da littattafan Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.